Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Alhamis 21 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce kasafin kuɗin shekara mai zuwa ta 2025 zai fi mayar da hankali ne a fannin inganta rayuwar al'umma. Shugaban kwamitin ayyuka na musamman a majalisar kuma wakilin ƙaramar hukumar Gezawa a zauren, Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara ne ya bayyana hakan lokacin da kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman ke kare kasafin kuɗin ma'aikatar. Ɗan majalisar ya kuma ce kwamitin nasa ya gamsu da irin tsare-tsaren da kwamishinan ya gabatar kan yadda za su kashe kuɗin da gwamnati ta ware wa ma'aikatar.
Alhamdulillahi, kamar dai yadda na faɗa ɗazu a harshen Turanci, lalle kan wannan tattaunawa tamu ta zama mai amfani ƙwarai da gaske kuma ta yi albarka. Kuma mun tattauna da mai girma kwamishina da permanent sakatarensa da duka daraktocin wannan ma'aikata. Mun yi tsokaci, mun yi duba, mun kuma kallaci duka abin da ke cikin ƙunshin kasafin kuɗin, musamman abin da ya shafi wannan ma'aikata. Kuma a cikinsa mun tabbatar da cewa duk abin da zai kawo ci gaban al'umma da zaman lafiyarsu, mun tabbatar da wannan abin kuma mun tattauna a kansa. Duk abin da ya shafi wannan kasafin kuɗi, kamar yadda kuka ji dai mai girma gwamna ya gabatar, kasafin kuɗi ne na san wato tausaya ɗan adam, musamman ta fannin baiwa 'ya'yanmu ilimi ingantacce, sannan a sami lafiya ta inganta da ruwan sha da kuma harkokin tsaro.
A ganawarsa da manema labarai bayan kammala kare kasafin ma'aikatar tasa, Kwamishinan Alhaji Shehu Aliyu Yanmedi ya magantu kamar haka.
Alhamdulillah, kamar yadda faɗa, suna na Shehu Usman Ali Yanmedi, a Commissioner Special Duties. Kusan mun zo mun an kawo mun kare kasafin kuɗi ne da aka kai, kuma abu ne wanda ya biyo ta Minister of Budget and Economic Planning, yanzu kuma aka kawo State Assembly. By approval ba bai kamata in yi magana da abin da bai fito ba tukuna. Ya kamata a ce an samar da approval ne, sai mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai godiya ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gwamnatin Jihar Kano ta gargaɗi iyaye da ƙananan yaran da aka kama a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a nan Kano da su mayar da hankali wajen inganta rayuwarsu don kaucewa faruwar hakan nan gaba. Gwamnan Jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a lokacin da ya miƙa yaran ga iyayensu a asibitin Muhammadu Buhari da ke nan jihar Kano, bayan dawo da su daga babban birnin tarayya Abuja tun a ranar 5 ga watan da muke ciki na Nuwamba. Abba Kabir Yusuf, wanda shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano Shehu Wada Sagagi ya wakilta, ya ƙara da cewa bayan mayar da yaran makaranta, gwamnati za ta ɗauki waɗanda suka kammala karatu aiki don inganta rayuwarsu. A nasa jawabin, Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce yanzu haka yawancin matasan da kuma ƙananan yaran sun samu lafiya, za kuma a ci gaba da kula da ragowar da har yanzu ke buƙatar kulawar jami'an lafiya. A nan kuma cibiyar bunƙasa ciniki da masana'antu da ma'adanai da ayyukan gona ta jihar Kano ta ce aƙalla kamfanoni 300 daga ciki da wajen Najeriya ne za su halarci taron baje kolin kasuwar duniya ta bana wadda za a gudanar a jihar Kano, wanda shi ne karo na 45. Ana sa ran kasuwar za ta ci ne tsakankanin ranakun 23 ga watan Nuwamba zuwa 7 ga watan Disambar shekarar da muke ciki. Shugaban cibiyar Alhaji Garba Imam ne ya bayyana haka kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, inda ya ƙara da cewa ana sa ran kamfanoni daga ƙasashen Indiya da Nijar da sauransu za su zo baje kolin kayansu. Imam ya ce mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ne zai buɗe baje kolin, sannan kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai zama babban mai masaukin baƙi. Kwamitin binciken fashewar tankar mai na jihar Jigawa ya ce mutane 209 ne suka rasu, sannan mutane 99 suka jikkata bayan kadarorin miliyoyin naira da aka rasa a ibtila'in da ya auku tun a ranar 14 ga watan Oktoba a garin Majiya da ke jihar ta Jigawa. Kwamitin, wanda Hafizu Inuwa ya jagoranta, ne ya bayyana haka a lokacin da yake miƙa rahoton bincikensa ga Gwamna Umar Namadi a ranar Laraba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Rahoton kwamitin ya kuma nuna cewa har yanzu akwai mutane 38 da suke jinya a asibiti a sanadiyyar lamarin wanda ya shafi iyalai 167.
Kwamitin ya kuma bayar da shawarar a rinƙa kiyaye wajen sufurin man fetur, sannan ya buƙaci a samar da sashen kula da tashin hankali a asibitoci, sannan a kafa hukumar kula da sufuri domin tabbatar da an bi dokar tuƙi. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar ya yaba wa mambobin kwamitin bisa aikin da suka yi, sannan ya ce a shirye suke su aiwatar da shawarwarin da kwamitin ya bayar. A nan kuma ƙungiyar Yiaga Afirka mai rajin ɗabbaƙa dimokuraɗiyya da tabbatar da gudanar da shugabanci na gari da kuma kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci al'umma da su riƙa bibiyar kuɗaɗen ƙananan hukumomi tare da ankarar da su kan irin ayyukan ci gaba da suke buƙata. Babbar jami'ar ƙungiyar Antonia Onda ce ta buƙaci hakan yayin wani taron masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar birnin Kano na wuni guda da ƙungiyar ta gudanar a yau Alhamis. Babbar jami'ar, wadda wakiliyar Yiaga a jihar Kano Maryam Garba Usman ta yi bayani da harshen Hausa a madadinta, ta ce sun shirya taron ne don ƙara haɗa kan shugabannin ƙananan hukumomin da kuma mutanen da suke jagoranta.
Duba da yanayin yadda ƙananan hukumomi za su samu cin gashin kansu, aiki ne wanda aka zaɓi Kano Municipal da al'ummarta domin yadda za su dinka mu'amala da shugabanninsu na ƙananan hukumomi ta ganin yadda za su fito da ayyukan da za a yi don ci gaban ƙaramar hukumar. Na biyu shine a kowace ƙaramar hukuma akwai ƙungiyoyi na ci gaban ƙaramar hukuma. Wannan aikin zai haɗa kawunan su ne su dinka magana da murya ɗaya domin ci gaban ƙaramar hukumar su, kuma duba da yanayin cewa shugabannin ƙananan hukumomi za su sami ƙarfin iko da za su dinka aiwatar da ayyukan da ya kamata. In ka duba yadda kundin tsari ya ba wa al'umma 'yancin tambayar ma me gwamnati take ciki, me take yi. Ita kanta gwamnatin tarayya tana faɗan adadin kuɗaɗen da take ba wa kowace ƙaramar hukuma duk wata. Wannan aiki zai ba da dama ganin cewa al'umma sun bibiyi wannan kuɗi.
A nasa ɓangaren, sakataren mulki na ƙaramar hukumar birnin Kano Bashir Aminu Abdullahi ya bayyana cewa taron zai ƙara taimakawa matuƙa domin ƙara fito da irin nauyin da ke kan shugabanni har ma da mabiya.
Kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Shugabanni yana da kyau a ce sun sauke nauyin da suka ɗauka, musamman na alƙawarurruka lokacin da suke yaƙin neman zaɓe. Haka su ma mabiya da suka yi zaɓe suna da buƙatar su ga an musu abin da zai taimake su don su san ba su yi asarar ƙuri'arsu ba. Wannan abu ne da ya kamata a ce ana yin sa lokaci zuwa lokaci, kuma su kansu mutane a samar da wani zaure wanda za a rinka tara su ana wayar da su don su san menene hakkin shugabanni a kansu. Domin wani sai ya ɗauko buƙatar da ɗan majalisa ya kamata ya kai wa sai ya kawo shugaban ƙaramar hukuma ko kansila. Wani kuma sai ka ga bai ma san menene aikin ɗan majalisa ko na kansila ko na gwamna ba, bare na shugaban ƙasa. Ya kamata a rarrabe mutane don su san ma menene aikin wakili da kuma kowane irin kujera menene aikin da ya kamata a ce an je mata da shi.
Kiran ƙungiyar dai ya biyo bayan dakon da ƙananan hukumomin ƙasar nan ke yi na fara karɓar kuɗaɗensu kai tsaye daga gwamnatin tarayya. A nan kuma hukumar Hisba ta jihar Yobe ta lalata kwalaben barasa sama da 170 waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin naira 450,000 da aka ƙwace a ɗaya daga cikin otal ɗin da ke Gashuwa a ƙaramar hukumar Bade. Shugaban ƙaramar hukumar Bade Ibrahim Babagana Yeremi, wanda ya jagoranci lalata barasar, ya ce za su fatattaki masu sayar da barasa da masu saya a yankin. Ya ƙara da cewa shan barasa da sauran abubuwan sa maye da ke gurɓata tunanin mutane haramun ne a addinin Musulunci, yana mai jaddada cewa za su ci gaba da yaƙi da irin wannan mummunar ɗabi'ar. Da yake nasa jawabin, kwamandan hukumar Hisba na shiyyar Yobe ta Arewa, Malam Isa Ibrahim, ya ce kotun shari'ar addinin Musulunci a jihar ta samu mai sayar da barasar da laifi, kana tuni ta tura shi gidan ajiya da gyaran hali. Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta Najeriya ta bayyana damuwa kan yadda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke yin amfani da mata da kuma 'yan mata wajen kai hare-hare, musamman ma na ƙunar baƙin wake. Shugaban cibiyar Manjo Janar Adamu Laka ne ya bayyana hakan a birnin tarayya Abuja a wajen ƙaddamar da wani shirin taimakawa fasaha kan ingantawa da tallafawa haƙƙi da buƙatun waɗanda ta'addancin ya shafa ta hanyar aiwatar da tanadin tsarin doka. Haka kuma cibiyar ta bayyana cewa hakan zai taimaka wajen ƙarfafawa da tallafawa waɗanda abin ya shafa da waɗanda suka tsira. Wannan batu na hukumar na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a kafa asusun tallafawa mutanen da aka kuɓutar waɗanda ayyukan ta'addanci ya shafa.
A nan ma dai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ce Najeriya ta kama hanyar farfaɗowa daga matsalolin matsin tattalin arziki da take ciki. Shettima ya ce tattalin arzikin ƙasar nan na cikin gida, wato GDP, ya haɓaka da kashi 2.98 a rubu'in farko na wannan shekarar. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin buɗe kasuwar duniya ta birnin Legas a bana, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, inda ya ƙara da cewa tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta ɓullo da su an yi su ne domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Shettima, wanda mai taimaka masa na musamman kan ci gaban yankuna, Dr. Mariam Temitope Marshal ta wakilta, ya buƙaci waɗanda za su halarci kasuwar ta duniya su yi amfani da damar domin kawo hanyoyin inganta tattalin arziki. A nan kuma Majalisar Dattijan ƙasar nan ta buƙaci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kori shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta CCT, wato Ɗanladi Umar, daga muƙaminsa bisa zargin almundahana da rashin ɗa'a. Majalisar Dattijan ta amince da ƙudirin ne yayin zaman majalisar bayan da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya kaɗa ƙuri'a, 'yan majalisar da dama suka goyi bayansa. Sanata Opeyemi Bamidele, mai wakiltar mazaɓar Ekiti ta Tsakiya ne ya ɗauki nauyin ƙudirin neman tsige shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatan daga muƙaminsa, da ya ce majalisar ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa da kuma rashin ɗa'a kan Umar. Haka kuma, ya ce 'yan majalisar sun gayyaci Ɗanladi Umar domin yi masa tambayoyi, amma ya ƙi bayyana. Don haka ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta yi amfani da ikonta na tsarin mulki, kamar yadda sashi na 157(1) cikin baka ya tanada, na tsige shi daga muƙamin nasa. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Joe Biden ta sanar da bayar da tallafin dala miliyan 300 na tallafin sojoji ga Ukraine a ƙoƙarin agaza mata a 'yan makonnin da ya rage mata a gwamnati. Wakilin BBC ya ce ƙunshin tallafin ya haɗa da harsasai, makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da na'urorin kakkaɓo makamai da kuma nakiyoyi. Wannan mataki dai ya jawo zazzafar suka daga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam kan haɗarin da hakan zai jefa fararen hula. A ɓangare guda kuma, Shugaba Zelensky ya yi maraba da matakin, tare da cewa hakan zai taimaka wa sojojin ƙasar da ke yaƙi da mamayar Rasha. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin wanda ya tace labaran, Abbas Abdulrahman, ni da na karanto, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.